على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 19 ga watan ɗaya shekara ta 1447 hijiriya, wanda ya dace da 14 ga watan bakwai shekara ta 2025 miladiya. Muna suratul Rum, a za mu tashi a daidai aya ta 24 kamar yadda muka tsaya a hutun da muka yi na karatu. Yau insha Allah za mu dora wa min ayatihi. Na mara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Allah madaukakin sarki yana mana bayani akan abubuwa da suke faruwa a duniya kuma yake nuna mana su a aikace don mu san shi, mu ji tsoronsa, mu kiyaye dokokinsa. Wa min ayatihi, daga cikin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, daga cikin abubuwan da suke nuna samuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yurikumul barqa khawfan, yana nuna muku walƙiya ga matafiya da suka hau kan jirgin ruwa ko matafiya da suke tafiya suna ganin walƙiya wanda take tattare da tsawa, khawfan wa tama'an. Idan kuna tafiya kuka ga walƙiya, khawfan, za ku ji tsoro saboda ruwa zai dake ku a hanya, ruwa zai daki dabbobinku, ba mamaki koguna sai ambaliya, hanya ta toshe. Khawfan, yurikumul barqa khawfan, Allah yana nuna muku walƙiya idan kuna kan tafiya. Wannan khawfan din ana fassara ta lil musafiri min as-sawa'iq. Idan matafiyi ne, idan ya ga walƙiya to akwai tsawa, kuma tsawa takan sa mutum ya tsorata, tsawa takan sa mutum ya tsorata ya kuma firgita. Wa tama'an, kamar yadda kuma kuna ganin walƙiya da tsawa kuna tsammani, shine tama. Asalin tama daman tsammani ne, Bahaushe ya ce tsammani, Balarabe ya ce at-tama'u, Bahaushe ya ce tsammani. Wada kuna tsammanin ruwan sama. Duk lokacin da aka ga wanda yake zaune a gida, al-muqim, idan ya ga walƙiya, ya ga ya ji tsawa, ai yana tsammanin samuwar ruwan sama ko? To wannan duk yana cikin ayoyin Allah. Yurikumul barqa khawfan, idan kuna tafiya, wa tama'an, in kuna zaune a gida. Menene barka? Wannan walƙiya da tsawa da za ku rinka gani. Haka yake yi tabaraka wa ta'ala. Inna fi dhalika laayatin. A cikin wannan wato a wake wa yunzilu minas sama'i ma'an, kuma yana saukar da ruwa daga sama. Shi yake saukar da ruwa daga sama, fayuhi bihi al-arda ba'da mautiha, ay fayuhi bil matari al-arda ba'da mautiha. Wannan ruwa sai ya rayar da ƙasa da shi. Bihi din ana nufin bil matar alladhi anzalahu Allah, ruwan da Allah ya saukar da shi sai ya rayar da ƙasar da ta mace ba'da mautiha, bayan da ta mutu. Ana nufin mutuwarsa ta bushe, ƙasa ta bushe, ta ƙeƙashe, ƙasa ta yi fari, ba ruwan sama, an ɗauki watanni, ciyawa ta bushe, dabbobi sun cinye ɗanye-ɗanye ciyawa. Kun ga wannan mautul ard kenan, ta bushe, ta ƙeƙashe. To sai kuma Allah ya saukar da ruwan sama, fa yuhyi bihil ard ba'da mautiha, Sai Allah ya raya ƙasa da wannan ruwa bayan ta mutu. Inna fi zalika la ayatin liqaumin yaqilun. Lalle a cikin wancan bayani da aka yi maka akwai ayoyi ga mutane da suke masu hankalta. Duk wanda yake da hankali ya ga ƙasa ta bushe, ruwa ya dake ta, ta fara tsirar da ciyawa, ta yi koriya shar, har ake zuwa a yanka da lauje, ya kamata ya yi tunani waye ya tsirar da wannan ciyawa. Duk wanda yake da hankali in ya ga walƙiya, ya ji tsawa, ya san dai ba bature ba ne daga Ingila ya turo tsawan nan, Allah ne ya turo tsawa. To mai hankali, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, ya kamata ya gane akwai samuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya Allah, mun yi imani da kai. Ya Allah, mun yarda da kai. Ya Ubangiji, ka sa duk lokacin da muka ga waɗannan abubuwa suna faruwa a cikin mu, mu ƙara imani, mu ƙara kusanci da kai tabaraka wa ta'ala. To Allah sai kuma Allah ya ce:
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره، ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
Wa min ayatihi, har yanzu yana daga cikin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, an taquma as-sama'u wal ardu bi amri, da sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, da ƙasa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. As-sama'u wal ardu, sama ta tsaya ne da umarnin Allah, ƙasa ma ta tsaya ne bata rubta ba da umarnin Allah. Ita ma sama ta tsaya bata rikito ba da umarnin Allah, shi yasa bata rikito ba. In ka ɗora wani abu kan wani abu, in ya daɗe ko iska ai tana iya ka ɗora shi. To me yasa sama bata rikito muku ba akan umarnin Allah? Bi amrihi kenan. Allahu akbar. Ibn Mas'ud ya ce qamata ala ghairi umurin bi amrihi. Samman nan da ƙasai sun tsaya babu wata fila, ba wani abun da aka kafa, ba itace, ba katako, ba rodi, ba siminti, komi babu. Haka kawai fa saman take tsaye, ta ɗaya, ta biyu akan ta ɗaya, ta uku akan ta biyu, ta huɗu akan ta uku, ta biyar akan ta huɗu, ta shida akan ta biyar, ta bakwai akan ta shida. Babu fa amud, ba wani tushe, ba wani abun da ya riƙe, bi amrihi kawai da umarnin Allah. Allah ne ya ce ku tsaya, kuma haka za su yi ta tsayawa ila qiyamis sa'ati. Wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi. Da ayoyin Allah ne, daga cikin ayoyinsa ne sammai da ƙasai suka tsaya da umarninsa tabaraka wa ta'ala. Yadumu qiyamuhuma bi amrihi. Tsayuwar sama ba za ta rikito ba, tsayuwar ƙasa ba za ta rufta ba, suna dawwama ne da umarnin Allah. Kawai Allah ne ya ce ku yi. Amma abun mamaki, ka duba ɗan adam, Allah zai ce yayi sai ya ƙi yayi. Duba sama, duba girmanta, Allah ya bata umarni, ta yadda ta yi. Duba ƙasa, duba faɗinta, duba zurfinta, Allah ya bata umarni, ta yadda ta bi umarnin Allah. Amma ɗan adam ya ƙi bin umarnin Allah. An ce yayi, ya ƙi yayi, yayi shirka, ya haɗa Allah da wani, yayi bid'a, yayi addini ba irin na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ya saba wa shari'a ɗan adam, ya keta dokar Allah ɗan adam, ya ci mushe ɗan adam, ya sha giya ɗan adam, ya yi zina ɗan adam, ya yi ƙarya ɗan adam, ya yi sata ɗan adam, ya yi zalunci ɗan adam, ya aikata duk abin da Allah baya so ɗan adam, kuma ya kwanta ya yi bacci har da munshari ɗan adam. Amma yau ga sammai da ƙasai sun tsaya da umarnin Allah. Allah ya ce thumma idza da'akum da'watan, sannan idan Allah ya kiraye ku kira daga cikin ƙasa, Ibn Abbas ya ce minal qubur, sai kuma bayan wannan Allah zai zo ya kiraye ku daga cikin kaburruka, kamar cewa za a yi ku tashi ku zo, idan antum takhrujun, sai ga kunan kuna ta fitowa minha daga cikin ƙasa.
Da yawa daga cikin malamai suka ce idza da'akum da'watan idza antum takhrujuna min al-ard. Akwai lokacin da za a zo Allah zai kiraye ku kira ɗaya, ya ce ku tashi bayan kun mutu, sai gaba ɗayan ku duk sai kun fito daga cikin wannan ƙasa ku tafi filin tashin kiyama inda Allah ya ce a taru. Na farko dai akwai mutuwa, ai kiran Allah ne. Duk wanda ya mutu Allah ya kira shi ya ce ka gama rayuwar duniya, tafi, kama hanya. An kama hanyar lahira. Za a je a yi wata sabuwar rayuwa ta gaba, ita ce barzakh. Wa min wara'ihim barzakhan ila yawmi yub'athun. Bayan nan an kwanta, sai Allah ya kashe kowa, sai Allah ya kwantar da kowa. Mulki baya hana mutuwa, malanta ba ta hana mutuwa, sarauta ba ta hana mutuwa, kuɗi baya hana mutuwa, lafiya ba ta hana mutuwa. Ba abin da yake hana mutuwa ta ɗauki mutum, babu. Abu ɗaya ne yake hana mutuwa ya ɗauki mutum, shine Allah. Da malanta tana hana mutum ya mutu, da wani babban malami shekaran jiya bai rasu ba a ƙasar Saudiya, Sheikh Rabi Al-Madkhali. Babban malami ne a Saudiya, a Madina, Allah ya ɗauki ransa, malami mai ilimi. Da ilimi yana sa kar a mutu, da wannan bai mutu ba. Da sarauta tana hana a mutu, da mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero da bai mutu ba. Mulki dai na duniya Allah ya bashi, amma ana cikin tsakiyar mulkin aka rasu. Mulki baya hana mutuwa. Da kuɗi suna hana a mutu, da Alhaji Aminu Ɗantata da bai rasu ba. Kuɗi dai, dukiya dai, arziki dai da ɗan adam zai mallaka, da bai mutu ba. Ni da shi yake gaya mini wallahi wata rana a falansa, ya ce malam, komi da ka sani na gata Allah yana yi wa ɗan adam, ba abin da Allah bai min ba. Wallahi malam, ya ce duk wani abin da a duniya dai nan, ni dai ban ga abin da ni nake son sa bai bani ba, ya bani. Ya ce kawai ni yanzu so nake Allah ya ɗauki raina in mutu in shiga aljanna. Wallahi haka ya faɗa. Na ce Alhaji ciyaman, Allah ya jinkirta maka ka ci gaba da aikata aikin alkhairi. Ya ce na gaji da duniyar nan, na gaji da ita wallahi. Na daɗe ban ga mutumin da yake burin wai a ɗauki ransa ya tafi ba irin wannan dattijan bawan Allah. Idan ya yi kwana ɗaya biyu bai yi aikin alheri ba, bai taimaki wani ba, har faɗa yake wani kusa da shi, shi fa baya jin daɗi. Kullun gidansa zuwa ake, kullun kuma kullun bayarwa yake. Ku je ku tambaya Alhaji Aminu Ɗantata. Kullun yana zama, ba sarauta ake ba, ba komai ba, za a je a gaishe shi. Duk wanda zai je gidansa ko za a je a al'umma za ta jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya, gari gari ake zuwa. To ba ran da za a yi tashi a inda ya zauna bai bayar ba. Kullum fa, kaga Allah ne mai bayarwa kullum fa. Wannan kuma ku je ku tambaya, za ku ji tarihinsa bayan ya rasu ɗin nan, za ku ji rubutun da za a kan shi. Amma yau yana ina? Yana kabari. Allah ya girmama shi, ya ajiye shi dab da annabi Muhammadu. Dan tsakaninsa da inda manzon Allah ke kwance ‘yan taki ne, ba su da yawa. Ƙwarai kuwa. To baki'a ne, ai makabartar baki'a ne. Ai Allah ya girmama Alhaji Aminu Ɗantata. Allah ya girmama wannan mutum. Allah ya cika masa burinsa. Bai ba ƙaramin mutum ba ne ai. Kuma abin da zai ba ku mamaki, mutum mai aƙida, ahlus sunna sosai, aƙida ba bid'a ba shirka a tattare da shi.
Wallahi duk wanda ya mu'amala da shi ya sani, duk wani surkulle ɗin nan da ake da wani abu duk baya yi. Alal fitra, kana zuwa da ka masa wannan maganar tarkacen ba dariya yake kawai. A waye yake sosai. Allah ya masa nasibi. Ya ɗebi wannan shekarun baya haɗa zance, ƙwaƙwalwarsa bata taɓu ba. Ƙwaƙwalwarsa bata taɓu ba. Yana tafiya da ƙafarsa, haƙwaransa suna nan, idansa yana gani. A lissafin shekarun addinin musulunci ya kai shekara 100. A lissafin boko ne ake cewa lissafin shekara 94 ko da wani abu. Abin tambaya, yana ina yanzu? Ya tafi. To wallahi kai ma sai ka tafi. Da haka da mulki da gata da shugabanci yana hana mutuwa, da Janar Muhammadu Buhari ai da bai rasu ba ko jiya ko shekarar jiya. Gata dai da ɗan adam yana da to inda ya je karewa duk abin da yake so in yayi magana za a kawo masa a hana shi mutuwan nan. Amma sai da ya sha da sati guda yana cikin asibiti yana kwance, bai ma san wa yake kan shi ba. Ina mulki, ina dama da matsayi, babu. Jiya yawar haka ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a wannan jiha, Sheikh Dr. Abdullahi Yankaba, yana nan da ransa kamar yadda nake da raina yanzu ina magana. Aka yi hira da shi, aka yi magana da shi, aka yi komai da shi. Jiya ya je taro, ya yi wa'azi, ya yi nasiha. Amma yau da safe an wayi gari bayan ɗazu muka binne shi. Muna kallo muka ɗauki dokta muka tona rami muka sa shi wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sheikh bin Usman ya ce da asuba na ga wayarsa, ya ce yana ɗagawa yana Zariya Sheikh bin Usman. Na ce, ah, Dr. Abdullahi Yankaba. Kawai sai ya ji an ce ba shi ba ne. Ya ce, ah, me faru? Ce ai ɗansa ne Ammar. Sai fashe da kuka. Ya ce malam ya cika. Ya ce ya rasu. Saboda ai ba a tsammanin mutuwa. Shi baya tsammanin ta inda ba tsammani na imani na musulmi ba. Mu ma kuma ba mu tsammanin ta. Amma ɗazu ɗin nan da azahar muka binne shi a cikin kabari. Jiya da azahar a masallacinsa shi wa mutane limanci da azahar. Aka gaggaisa da shi. Yau da malinta da ilimi da tsabar da'awa da shugulin addini da karantarwa da kishin addini da son da'awa yana hana mutum ya mutu, da malam bai mutu ba. Thumma idza da'akum da'watan min al-ardi idza antum takhrujun. Kowannen mu sai ya mutu, kuma kowannen mu sai ya tafi. Idan ana karanta Qur'ani, ku rinka tuna me Allah yake faɗa. Allah yana gaya mana bayan wannan rayuwar akwai wata rayuwa. Jama'a, rayuwa ba ɗaya bace. Kun ga yadda kuka mu tare a nan? To akwai fa inda za mu taru. Kowa ya gyara alaƙarsa da Allah. Kowa ya yi ƙoƙari ya ga ya bi Allah iya daidai abin da za a iya yi. Ka kula da sallah, ka kula da jam'i. Ƙur'anin nan, wannan ƙur'anin, wannan ƙur'anin hanyar tsira kenan, wannan littafin albarka. Ka rinka karanta shi, kana samun lada, kana samun matsayi a wajen Allah da wajen mutane. Ka riƙe wuridinka, ka riƙe sallolinka, ka riƙe nafilfilinka, ka riƙe salatinka, ka riƙe sadakanka, ka riƙe zuwa makaranta, a rinka ganinka a wajen aikin alheri, saboda a nan makarantar ce za a tunatar da kai Allah don ka gyara mu'amalarka. Mutuwa ba ta sallama. Nawa ne lafiyayye ya mutu min gairi suƙumin, ba tare da ciwo ba, lafiyarsa kalau. Nawa ne mai mulki da tsabar mulki yana cikin mulkin ya mutu? Nawa ne mai ilimi Cikin iliminsa ya mutu. Ibnu Abbas, ranar da aka binne shi, sahabbai cewa suke dufi da tabi'ai cewa suke dufinal yawma ilmun kasir, yau an binne ilimi mai tarin yawa. Duka waɗannan mutanen suna jiran thumma idza da'akum da'watan idza antum takhrujun. Mu kyautata alaka da Ubangiji, mu zauna lafiya da Allah Tabaraka wa ta'ala, mu bi shi, mu yi masa da'a daidai gwargwado, mu yi ta addu'a Allah ba mu kyakkyawan cikawa. Allah rama mu je.
وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah mai mulki da sarauta, bayan ya gama wannan bayani sai ce walahu, nasa ne, man fil samawati, duk abin da ke cikin sammai, wal ardi, ai wa man fil ardi kenan, da abin da ke cikin ƙasai duka duna Allah, dunna Allah ne. Wannan ma bai isa ba, ya ce kullun lahu qanitun, dukkan su gaba ɗaya masu yi masa da'a ne. Abin da ake nufi kullun lahu muti'un, kullun lahu qanitun, kullun lahu muti'un, dukkan su gaba ɗaya, da wanda yake so da wanda baya so, sai yayi wa Allah da'a a dole. Tunda ai zaka mutu, Allah ne ya ce ka mutu, ai ba kai da'a ba. Kowa in ba Allah ba, waye isa ya faɗi wannan ya ce lahu, nasa ne duk abin da ke sammai, duk abin da ke cikin ƙasai, ba wani mallakan kowa, mallakar Allah ne tabaraka wa ta'ala. Malamai sun yi fassara guda biyu: kullun lahu qanitun, kullun lahu muti'un. Imamu al-Kalbi ya ce hadha khasun liman kana minhum muti'an. Kullun lahu qanituna, kullun lahu muti'un mimman kana minhum muti'an lillah. Ana nufin cikin waɗanda suke masu imani, masu yi wa Allah da'a, duk suna bin Allah. Ana nufin banda wanda suke kafirai, wanda ba sa bin Allah. Wannan fassara ta farko kenan. Ibn Abbas ya ce a'a, kullun lahu qanitun, kullun lahu muti'una fil hayati wal baqa'i wal mauti wal ba'thi. Haka yake, kowa sai yayi wa Allah da'a. Kullun lahu qanitun, duk suna yi wa Allah da'a a rayuwa. To ai Allah ne ya ce a rayuwa, ai kaga ka rayu dole ka yi wa Allah da'a a dole dole. Akwai da'a da ake wa Allah a dole, tunda Allah ne ya rayar da kai. Haka mutuwa, Allah zai ce a mutu. Duk dabbar da Allah ya ce ta mutu dole ta mutu. Dan adam Allah ya ce mutu dole ya mutu. Kenan kaga kullu lahu qanituna muti'una lahu kenan, suna yi wa Allah da'a fil hayati wal mauti wal baqa'i, da ma wanzuwa a bayan ƙasa, wal ba'th. Haka kullu lahu qanitun, dukkan su gaba ɗaya suna yi wa Allah da'a a tashin alkiyama. Ba wanda zai ki tashi yayi. Akwai wanda Allah zai ce tashi ya ce ba zai tashi ba? To kullu lahu qanitun kenan. Wa in asaw fil ibadati, ko da ku sun saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala a wajen yi masa bauta, inji Ibnu Abbas. Wa huwa alladhi, na'am.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Wa huwa alladhi, yau dai duk Allah kansa yake taya ba, duka wannan kayansa ne gaba ɗaya. Shine wanda yake yabda'ul khalqa, yake farar halitta, duk halitta, thumma yu'iduhu, yakhluquhum awwalan, shine yake halittan halitta da farko, thumma yu'iduhum ba'da al-maut lil ba'th kenan, sannan kuma ya dawo da su bayan ya kashe su, ya sake dawo da su ya yi musu hisabi. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, shi yake faran halitta, thumma yu'iduhu, Shine yake sake dawo da halittan bayan ya kashe ta, kuma ya sake dawo da ita ya mata hisabi. Ba wanda ba zai tashi ba a ranar hisabi, babu shi, da musulmi da kafiri da ƙwaro da tsuntsu da dabba da aljani da mutum da kowa. Thumma yu'iduhu, sai Allah ya dawo da shi. Ba wanda ya isa ya ki dawowa. Wa huwa ahwanu alai, wannan abu ne mai sauƙi gare shi tabaraka wa ta'ala. Ar-Rabi' ibn Khusaym da Al-Hasan al-Basri da Imam Qatada da Imam al-Kalbi suka ce wa huwa ahwanu alaihi, ai wa huwa hayyunun alaihi, abu ne mai sauƙi, halitta mai sauƙi ne a wajen Allah. Dawo da halittan bayan an kashe ta mai sauƙi ne. Ina so ku fahimci wani abu guda. Akwai fara halitta ko akwai kuma dawo da ita. To da fara halittan da dawo da halittan, wasu suka ce mai sauƙi ne, wasu kuma suka ce dawo da halittan shi ya fi sauƙi inda za a kwatanta tsakanin ƙirƙiran halitta da dawo da ita. To ai dawo da ita ai ya fi sauƙi. Ya ƙirƙire ta ma, ya fare ta, ya fari ɗan adam da babu shi, ballantana yanzu bayan ya mutu an sa shi a kabari kuma Allah ya ce tashi ka sake dawowa, ina son in maka lissafi da hisabi. Wa huwa ahwanu alayhi, hayyinun alayhi. Wa ma min shay'in alayhi bi aziz, babu wani abu da ya gagari Allah, babu shi. Wa huwa ahwanu alayhi, shine ma'anan ahwan. Wannan ahwan ya zo ne a kan wazanin af'al. Imam al-Aufi daga Ibn Abbas ya ruwaito cewa kad yaji'u af'ala bi ma'anar fa'il. Af'ala yana iya zuwa da ma'anan fa'il, kamar yadda Farazdaq yake cewa innal ladhi samaka as-sama'a bana bina baitan da'aimuhu a'azzu wa atwalu. Innal ladhi samaka as-sama'a bana lana, afwan, innal ladhi samaka as-sama'a bana lana baitan da'aimuhu a'azzu wa atwalu. Abinda ake nufi, Allah shine wanda ya ainihin wato gina sammai da ƙasai, sannan ya gina wannan sama wanda take da turaku. A azu wa atwalu ana nufin aziza tawila. A azu kun ga ala wazni af'alu, atwalu ala wazni af'alu, amma sun zo da ma'anar wato fa'il. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala babu wani abin da zai gagare shi, mai sauƙi ne gare shi tabaraka wa ta'ala ya kashe ɗan adam ya tashi ɗan adam. Kar wani ya yi tsammanin wai akwai wata matsala wai bayan ya mutu ba za a iya tada shi ba. Ka yaudari kanka, aka ma yi ka. Huwa ahwanu alai. Imam Mujahid ya ce wa huwa ahwanu alaihi, fassararsa wa huwa aisaru, shine dai saukin. Wa huwa ahwanu alaihi wa huwa aisaru alaihi. Wa huwa ahwanu alaihi indakum, wata fassarar mai sauƙi ne a gare shi a wajenku. Ahwanu alaihi, ahwanu alal khalq, duk an fassara. Yaqumuna bi sayhatin wahida, gaba ɗaya duniya, halittar duniya jama'a za su tashi ne bi sayhatin wahida, da ƙara ɗaya, sauti ɗaya. Kaga duk duniya, da na sama da na ƙasa, da kowa da komai, duk abin da ka sani, da ita kanta mutuwar, ita kanta mutuwar fa za ta mutu, ko ba ku sani ba? Mutuwa ita kanta za ta mutu, sai ta gama kashe kowa, sai Allah ya dawo kanta ya ce to saura kanki, tun da aka yi duniya kike kashe mutane. Sai ta ce ya zan yi ya rab?
Sai Allah ce ɗauki ran kanki da kanki. Za ta yi ƙara, mutuwa za ta ce da na san haka zafi na fitar rai yake, da na sauƙaƙa muminai lokacin da na zo cire ransu. Wannan yana nuna cewa ashe har mumini in an zo cire ransa, ita mutuwa tana da ɗaci jama'a. Babu wani abu mai ɗaci irin mutuwa. Abin da ya sa ba a ganewa in an tafi, ai an tafi ne, ba a dawowa. Da wanda ya mutu ya dawo da zai gaya ma, kai, lokacin da na zo mutuwa na ji wani ɗaci. Sakaratul maut kenan. Almautu ya mutu, ita mutuwa ita ma za ta mutu. To Allah da ya halicci mutuwa ta kakkashe mutane, ita ma ya katta. To sai ta yadda mutane, ta yadda halitta ga gare shi. Walahul masalul a'la. Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake da sifa madaukakiya. Al-masalul a'la as-sifatul ulya. Fis samawati wal ardi. Abun buga misali maɗaukaki a cikin sammai. Abun buga misali maɗaukaki a cikin ƙasai duka. Ibn Abbas ya ce ai ma'anar wannan ayar laysa kamislihi shay'un. Babu abun da ya kama da Allah Tabaraka wa ta'ala. La ilaha illa huwa, shine walahul masalul a'la. La ilaha illa huwa, babu wani abun bauta da cancanta da dacewa in ba shi ba. Wa huwa, shi Allah al-azizu shine mabuwayi a cikin mulkinsa, al-hakimu mai hikima fi khalqihi a cikin halitta ta sa. Da ka ya ku yan uwana, wannan aya abin da take nuna mana cikakken mulki da sarauta da isa da kambama ta Ubangiji. Bayan nan me Allah ya ci gaba da cewa? Na'am.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga mana misali. Ibn Abbas ya warware misalin cikin jimla mai sauƙi kafin mu fassara aya. Yace dan Adam a duniya yana da wanda yake gadansa, sashin ku yana satan, yana gadan sashi. Mutum zai tara dukiya, ya ci dukiyarsa ya more dan baya son wani ya gaje shi, ko yana jin tsoron kar wani ya gaje mai dukiya. Abu na biyu, idan kana da ƙani ko yaya ko dan uwa, ai za ku yi tarayya da shi wajen cin gadon dukiyar da ubanka ko ubanku ya bari ko uwarku ta bari. To ai wannan dan uwan naka ai zai rage ka, da babu shi da za ka fi samu da yawa ko? Takhafunahum ka khifatikum anfusakum ke. Yace idan kuna jin tsoron wannan mimma malikikum, kuma baka son haka a kawukan ku, ba ku son a rage ku ku. To ya ce fa kaifa raditum an takuna alihatukum allati ta'buduna shuraka'i wa hum abidi, inji Allah. Ku a karan kanku fa ba kwa so a taba muku dukiyarku, abin da kuka mallaka ko abin da kuke da dama a kan shi. Ba ka son shirka, ba ka son kishiya. Kamar kana da mata ba ka so a ce wani mijinta ne, kai ma mijinta ne. Idan kana da dukiya, dukiyarka taka ce, ba ka son wani ya cinye maka dukiyarka. Idan kana mulki yau, in sarki ne kai ko wani shugaba ne kai, yau ba ka so a ce akwai mai tarayya da kai akan wannan kujera, kai ɗaya ne. To in a karan kanku ku ba kwa son abokin tarayya, to me yasa kuke yi wa Allah abokin tarayya? Kun gane misalin?
Mu yanzu a tsakaninmu mu ba ma son abokin tarayya ko? To me yasa muke yi wa Allah abokin tarayya? Me yasa muke wa Allah shirka? Ya Allah zai mallaki ƙasa, ya mallaki sama, ya mallaki ƙasa, ya mallaki duniya, ya mallaki mutane, ya mallaki aljanu, ya mallaki komai. Sannan kuma wai a zo bauta, wai ana bauta masa kuma ana bauta wani ba shi ba. Ai ba a yi masa adalci ba. Yaya za ku ƙi ku yadda da wannan a karan kanku, amma shi Allah ku yaddar masa da haka? To shine Allah ya ce daraba lakum masalan min anfusikum, ai bayyana lakum shabahan bi halikum. Allah ya bayyana muku wani kama da hali irin naku. Wa dhalika almasalu min anfusikum, wannan misali ne a karan kanku ku gane. Yace halakum mimma malakat aymanukum min shuraka fi ma razaqnakum. Cikin abin da daman ku ta mallaka, kuna da abokin tarayya cikin bayinku, cikin matanku, kuna da abokin tarayya fi ma razaqnakum, cikin abin da muka azurta ku da shi min almali, fa antum fihi sawa, kuna daidai da su. Kana da baiwarka a ce wani ma baiwarsa ce, kuna tare, ko kuma dukiyarka a ce Alhaji wani, sai a daɗa kiran wani a ce shi ma wannan dukiyar duk tasa ce kamar yadda kai ma taka ne. Ai ba za ka so ba, kowa zai so ce nasa ne. Ai abin da ake nufi, hal yusharikukum abidukum fi amwalikum allati atainakum. Yanzu dukiyar da muka baku, Allah ya ce bayan ku suna tarayya da ku ne wajen mallaka. Da Allah ya baka kuɗi, yaron gidanka tare kuke mallakan dukiyar? Da Allah ya baka arziki, bawan gidanka tare kuke mallaka? Ba cewa kake naka ba ne? Ai baka so a ce na wani ne, so kake a ce naka ne. To yaya shi Allah da ya mallaki abu za ka yi masa kishiya? Yace takhafunahum ka khifatikum anfusakum, kuna jin tsoron kada su yi tarayya da ku a cikin dukiyarku, su raba dukiyar nan tare da ku, kamar yadda ɗa yake jin tsoron ɗan uwansa, abokinsa, ɗan uwansa, sa'ansa, yayansa su yi tarayya da shi wajen cin gadon uba. Ka khifatikum anfusakum. Ba ka so a ce ɗan uwanka shi zai cinye dukiyar ubanka shi kaɗai ko? Yanda za a zo raba gado, ba za ka so a ce ɗan uwanka shi zai cinye ba, dole za ku yi tarayya da shi. Yace kama ya khafu rajulu sharikahu fil mirasi, kamar yadda ɗan uwa yake jin tsoron ɗan uwansa a wajen cin gado. A in a son ka ne kai, a son ka kai, a burinka, in babanka ya kai ya bar miliyan 1000, to ya kam ina ma a ce da kai ɗaya ne ɗansa. To wannan shine takhafunahum ka khifatikum anfusakum. Baka son wani ya zo ya yi tarayya da kai a cikin wannan abu. To yaya za ku yi wa Allah kishiya wajen mallakan abin da ya mallaka da mulki da yake mulka, tabaraka wa ta'ala? Kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'qilun. Kamar haka ne muke muku bayanin ayoyi dalla dalla ga mutane waɗanda suke wato suna hankalta. Yanzuruna ila hadhihi dalail bi uqulihim, suna dubi zuwa ga waɗannan dalilai da hankulansu, gani irin na tunani mai kyau da hankali mai kyau. Ba mutum ya zama kamar dabba, ana buga misali baya fahimta, baya ganewa ba. Akuya ce za a zo a yi mata magana ba ta fahimta. Kai ko akuya ma ai wani lokacin ana gaya mata ai tana gane, ana cewa kyak za ta tafi ai. To ya mutum zai zama kamar dabba ko ya ma fi dabba? Inhum kal an'ami bal hum adall. Allah ya ganar da mu. Mu je akaram kallah.
بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم، فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين.
Haka. Sai
فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allahu akbar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bal ittaba alladhina zalamu ahwa'ahum, bari dai waɗanda suke sun yi zalunci, azzalumai. Anan ana nufin alladhina ashraku billah, wanda suka yi shirka da Allah, sun bi soye-soyen zukatansu ne fi shirki, wajen shirkan da suke da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, bi ghairi ilmin, jahalan, da jahilci ba tare da ilimi ba, sun jahilci bima yajibu alaihim, abin da yake wajaba a kansu. Wa man yahdi man adalla Allah, wane ne ya isa ya shiryar da wanda Allah ya batar da shi? Abinda ake nufi, fa man yahdi man adallahu Allah, waye ya isa ya shiryar da wanda Allah ya batar da shi? Babu. In dai Allah ya batar da mutum, ba wanda ya isa ya shiryar da shi. Haka in Allah ya shiryar da mutum, ba wanda ya isa ya batar da shi. In Allah ya azurta mutum, ba wanda ya isa ya talauta shi. Haka in Allah ya talauta mutum, ba wanda ya isa ya azurta shi. Idan Allah ya ba wa wani lafiya, ba wanda ya isa ya sa masa guba ya kashe shi. Haka kuma idan Allah ya yi niyyar kashewa ne, ba wanda ya isa ya hana ya mutu. Komi na Allah ne, shi yake abin da ya ga dama, mulki da tasarrufi. Wa ma lahum min nasiri, ba su da wanda zai hana. Nasirin a nan ana nufin mani'ina, wanda za su taimake su, su hana su bata ko kuma su hana su azabar Allah. Babu a ranar tashi alƙiyama, yamna'unahum min azabillahi azza wa jalla. Duk wani mushriki, duk wani kafiri, duk wani azzalimi, duk wani dan wuta, duk wani tsinanne, wani mara albarka, duk wani shakki, fama lahum min nasirina, a ranar tashin alƙiyama bai da mani'ina, nasirina mani'ina, alladhina yamna'uhum, waɗanda suka isa su hana su wai Allah kada ya musu azaba, babu. Billahi azimu, idan mutum yayi barnar da ya barna, idan ya zo Allah yana masa azaba, ba uban da ya isa ya hana Allah ya maka azaba. Jama'ar da ka mulka ba za su kare ka ba, ‘ya'yan da ka haifa ba za su taimake ka ba. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idin sha'anun yughni. Idan kuɗi ka tara ko dukiya, dukiyarka za ta rako ka kabarinka, amma kuma ana binne ka za ta koma. Ƙwarai kuwa, dukiyar mutum, duk abin da ka mallaka zai biyo ka, kamar yadda mutane suke biyo ka. Kawai ganin sa ne ba a yi, amma da an binne ka za ta koma, sai a je kuma a rabe ta, a ƙasar ta, shikenan. In ma ba a rabe ta ba dai ta zama asara, ba za ta maka amfani ba a cikin kabari. Alhaji, shagonka, shagunanka, motocinka, kadarorinka, gonakinka, gidajenka, abinda duk ka tara a duniya ka manta Allah ka tara su, ba za su je su hana Allah ya maka azaba yau mai kiyamati ba. To yau me ya amfanin wannan dukiya da zan tara ta, ban isa in sa ta a gaban Allah ta hana ni azaba ba? Yanzu idan a nan duniya ne kana da kuɗi, watakila aka kama ka sai ka ba da kuɗi ka ce a sake ka. Idan a nan duniya ne kana da mulki, sai a ce kana da wani immunity, kana da wani kariya, kana da wani tsaro saboda mulkin da kake da shi. To a wurin Allah ba ruwansa da sarautarka da mulkinka da matsayinka da abin da kake da shi, ba ruwan Allah. In ya tashi yi kawai yi zai, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Bal ittaba alladhina zalamu ahwa'ahum bighairi ilmi wa man yahdi man adalla Allah wama lahum min nasirin. Fa aqim wajhaka lid-din, kai ikhlasin addininka ga Allah, shine fa aqim wajhaka lid-din, ay akhlis dinaka lillah. Allah yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana gaya maka kai addinin ka don Allah, kai sallah don Allah, kai azumi don Allah, ka je haji don Allah, ka je umra don Allah, kai karatun Qur'ani don Allah, kai zakka don Allah, kai ibada don Allah, duk abin da za ka yi don Allah, kai addinin nan don Allah, ba wai ka yi shi don wani ba, don wani baya ba da lada. Faqim wajhaka lid-dini hanifa. Haka Sa'id bin Jubair ya ce.
Ana ce iqamatul wajhi ana nufin iqamatud din. Wasu suka ce aqim wajhaka lid-dini hanifa, saddid amalak, daidaita aikinka. Idan an ce alwajhu shine ma ya tawajjahu, wato ma ya tawajjahu ilaihi al-insan, abin da mutum yake fuskanta. To kai dan Allah, hanifan ma'ilan mustaqiman alaihi, ka kauce wa duk wata hanya karkatacciya, kauce mata. Mustaqiman alaihi, ka tsaya akan daidai. Fitratallah, wannan nasab ne alal ighra, ana nufin ilzam fitratallah, ka lazimci addinin Allah, ka lazimci fitrar Allah, ka lazimci musulunci. Allati fatara an-nas alaiha, wanda Allah ya halicci mutane akanta. Allati fatara an-nas alaiha, allati khalaqa an-nas alaiha. Ka lazimci addini wanda Allah ya halicci mutane ne akan addini. Haka Ibn Abbas ya faɗa, haka da yawa cikin malaman tafsiri suka faɗa, suka ce alfitra ana nufin Islam, addini shine al-Islam. Wasu malamai suka ce wannan aya tana nufin muminai ne kadai masu imani da Allah, alladhina fatarahumullahu alal islam, waɗanda Allah ya halicce su akan musulunci. Riwaya ta zo ingantacciya daga Abu Huraira, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yuladu yuladu alal fitrati fa abawahu yahawidanihi wa yunassiranihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tantiju albahimata hal tajiduna fiha min jad'a hatta takunu antum tujaddi'unaha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani a nan akan fitratallahi allati fatara an-nas alaiha, adalcin Allah. Asali duk wani mutum da ka sani ana halittarsa ne akan musulunci, sai dai ubansa ko uwarsa su mai da shi ba Yahude in su Yahudawa ne, ko ubansa ko uwarsa su mai da shi ba Nasare in su Nasarawa ne, ko ubansa ko uwarsa da ya sha nono a wajenta ta mai da shi ba majuse idan su majusawa ne. Kaga asali Allah ya halicci mutane ne alal Islam, akan addinin musulunci. Fitrar ce sa ya ce ilzam fa aqim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Babu canji ga addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, babu canji ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta. Kenan a nan za mu ce la tabdila li dinillah, la tabdila li khalqillah, la tabdila li dinillah. Ba wanda ya sai canja addinin Allah. Kenan akan iya kuma fassara shi khabarun bi ma'anan nahi. To ya zai zama khabarun bi ma'anan nahi? La tubaddilu dinallah, la tabdila li khalqillah, khabarun bi ma'anan nahi, la tubaddilu dinallah. Kada ku canja addinin Allah, kada ku yi bid'a, kada ku kawo wa mutane wata shari'a da ba Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama ya kawo wa mutane. Kamar yadda Mujahid ya faɗa da ainihin wato malamai, Allah ya musu rahama, suka ce ilzamu fitratallah, ilzamu dinallah, ku lazimci addinin Allah, wattabi'uhu, ku bi addinin Allah, la tubaddilu tauhid bishirki, kada ku canja tauhidi da shirka, kada ku dawo maimakon ku sa mutane su yi tauhidi ku da su kuma suna shirka. Ba a son haka. La tabdila li khalqillah, kada ku canja wa mutane sunna ku dora su akan bid'a. Zalika ad-dinul Qayyim, wannan shine addini miƙaƙƙe. Walakin na aksaran nasi la ya'lamuna, sai dai da yawa daga cikin mutane wato ba su sani ba. Anan abin da ake nufi yan uwana, Allah ya yi duk abin da zai yi, kuma ya yi mutane bayani na gaskiya, kuma ya turo annabi ya yi sharhin shari'a. Saboda haka kada wani ya canji, kada ya canja shari'a, kada ka ɗora mutane akan shirka, bautan wani Allah.
Ku daina ɗora mutane akan tsafi, ku daina ɗora mutane akan bautar kaburruka, ku daina ɗora mutane akan bautar mutane, ku daina ɗora mutane akan bautar duwatsu da bautar ra'ayi. Ku daina ba wa mutane wasu mutane rububiyya saboda wani matsayinsu, saboda wani walittakansu ko wani iliminsu ko wani tsoron Allahnsu da ake tsammani. Kada a mai da su matsayi na Allah, kada a yi shirka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ku ɗora mutane akan addini, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Wannan al-islam alladhi fatara an-nasa alaihi, wanda Allah ya halicci mutane akai. Yaya ake kira akan al-islam? Shine kira akan al-kitabu, al-qur'ani was sunna, da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku riko da wannan manzon Allah ya faɗa, addu alaiha bin nawajiz. Ku riko da haƙwaranku masu ƙarfi, masu fawa. Addu alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdathatil umur. Ku nisanci a hirɗinku da ƙirƙirarrun abubuwa sababbi na daban wanda ban ce a yi su ba, in ji annabi, wanda shari'a ba ta zo da su ba, ku kiyaye. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, da abin da aka ƙirƙira bid'a ne, wa kulla bid'atin dalala, dukkan wata bid'a bid'a bata ce, jama'a bid'a bata ne, wa kullu dalalatin fin nar, dukkan kuma wata bata tana cikin wuta. Akwai wani bayani da kake nema sama da wannan? Ka riƙe sunna, ta'ishu ala sunna wa tamutu ala sunna wa tahya ahli sunna. Ka rayu kana kan ahli sunna, ba kan bid'a ba. Yaƙar annabi, yaƙar shari'ar Allah, yaƙar magana annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo mu lokacin da mutum musulmi zai buɗe baki ya ce kada a yi aiki da magana annabi. Allah ya kawo mu wani lokaci mai wahalan sha'ani, mutum ya buɗe baki ya ce kar a yi aiki da hadisi. Me ya hadisi? Magana annabi. Ya gaya maka ka ji da kunnenka wai kada ka yi aiki da maganar manzon Allah. Yanzu wannan yana neman ka da alheri? Akwai bala'in da ya wuce wannan? Akwai sharrin da ya wuce wannan? Akwai masifa? Akwai tashin hankali? Akwai abin da zai jawo asara wa mutane sama da wannan? Irin waɗannan mutane su je kiyama su ce wa manzon Allah me? Har za ka iya sauraron wannan tunani? Lallai kiyama ta kusa tashi. Allah ganar da mu, Allah ya ɗora mu akan hanya ta ƙwarai. Ɗan wana, kamar yadda aka sani, akwai rashe-rashe da aka yi mana a wannan ƙasa. Akwai babbar rasuwa da aka yi ta tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Janar Muhammadu Buhari. Ɗan uwanmu ne musulmi kuma ɗan arewa, kuma ya mutu yana sallah, kuma ya mutu musulmi alal islam, alhamdulillah. Da haka muna masa addu'a, Allah Ubangiji ya karɓe shi yana musulmi kuma ya yafe masa. Allah ya ji kansa da rahama. Laifuffukan da ya yi, kamar yadda ni ma ina yi, kai ma kana yi, wancan ma yana yi, kamar yadda kai ma watakila za ka iya zama a wannan kujerar ka aikata wannan laifin. Muna fatan Allah ya yafe masa, kuma duk mutumin ƙwarai ya yafe masa, saboda duk mutumin da ya riga ya mutu ya kwanta a cikin kabari ya zama abin tausayi. Ba za ka ci riba ba in Allah ya masa azaba, ba za ka ƙara ƙiba ba, ba wani daɗi za ka ji ba. Da haka musulmi in ɗan uwansa musulmi ya mutu, to yana masa addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya yafe masa. Da haka muna masa addu'a a matsayinsa na shugabanmu, abin da ya mana na daidai Allah ya bashi lada ya ninninka masa, wanda ya mana na kuskure Ubangiji Allah ya masa afuwa, mu ma kuma mu yi masa afuwa. Afuwar Allah ita ce babba. Bayan wannan an yi mace-mace, akwai ubanmu kuma jagora ɗaya daga cikin dattawanmu attajiran wannan ƙasa, shine Aminu Alhassan Ɗantata a wannan gari na Kano, da Allah ya masa rasuwa. Babbar rasuwa ce sosai, kuma alhamdulillah huwa mata alal islam shi ma wal iman, ya rasu akan musulunci da imani, kuma an binne shi a Madina a kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata da sunan wannan majalisi mai albarka, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah sa dan aljanna ne. Allah kuma ayyukan da ya yi na alkhairi, Ubangiji Allah ya ninninka masa lada, kurakuransa da laifuffukansa a matsayinsa na ɗan adam, Ubangiji ya canja masa su su zama kyawawan ayyuka. A yau ma a wannan gari namu na Kano mai albarka, malami ne, shahararren malami, da'iya, mai majalisai, mai wa'azuzzuka akan mumbarai, mai masallacin juma'a, mai karantar da ƙur'ani, mai karantar da tafsiri, ɗan gwagwarmaya, ɗan kira akan hanyar Allah. Annabi ya ce, Allah ya ce, Ahlus sunna, da'i ila kitabillahi wa sunnati rasulillah, ɗaya daga cikin jigajigan sunna a wannan ƙasa gaba ɗaya da Afirka ma gaba ɗaya da duk inda ake jin Hausa a duniya gaba ɗaya. Allah ya masa rasuwa, muna fatan Allah ya karɓe shi shahidi, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya sa ɗan aljanna ne. Allah ya ba wa iyalan Sheikh Dr. Abdullahi Yankaba haƙuri, Allah kuma ya haɗa masa kan ‘ya'yansa da iyalansa. Kun san sunansa, alkunyarsa? Kun san alkunyar malam Dr. Abdullahi Yankaba? Abul Aitam, uban marayu. Duk cikin malamai shine mai wannan suna, Abul Aitam. Me yasa? Shi kuma Allah ya jarabe shi yana son taimakawa marayu da riƙe marayu. Yau ga 'ya'yansa sun zama marayu. Abul Aitam ake ce shi. Haka da aka binne shi ma, kalmar da aka bi shi bayan an ce Allah ya ji kansa, sai da aka ce Allah ya ji kan Abul Aitam. So muna fatan 'ya'yansa da zuri'arsa, kamar yadda malam ya riƙe marayu ya taimaka musu, Allah ya riƙe masa 'ya'yansa ya kuma taimaka musu. An ce mu sanar da ku, duk wanda yake bin Dr. Abdullahi Yankaba bashi, ya je wani abin da yake bin malam bashi, ko kuma ya samu Profesa Abdullahi Pakistan shi ma ya bashi ya sanar da shi, ko ni nan da nake magana a zo a same ni a gaya mini, insha Allah za mu rubuta abin da ake bin sa kuma za a yi ƙoƙari a biya. Ku sani cewa basussukan da kuke bin mamaci, biya masa basussukan ko yafe masa shine zai sa ya samu rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya Allah, ka raba mu da mutuwa da bashi. Ya Allah, idan mun mutu da bashi, Allah ka biya mana. Allah ka yassare mana ‘ya'yanmu da zuri'armu da masoyanmu, Allah ka sa su biya mana duk basussukan da suke kanmu. Ya Allah, idan akwai bashi akan Dr. Abdullahi Yankaba, Allah ka biya masa, Allah ka biya masa, Allah ka sa dan aljanna ne, Allah ka masa rahama. Muna yin ta'aziyya ga kowa da kowa da 'yan mace-mace da aka yi a wannan ƙasa da wannan gari namu na Kano, da sunan wannan majalisi na tafsiri na Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala da ke Sabuwar Gandu, da waɗanda na ambace su da wanda ba ambace su ba, gaba ɗayansu muna addu'a Allah gaba ɗayansu ya yafe musu, Allah kuma ya sa sun huta. Kuma muna shaida mutane yau an dawo tafsiri da dukkan sauran karatuka da muke gabatarwa. A nan za mu dakata insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya mana afuwa. Akwai dan uwa ya aiko ₦500 sadaka a masallaci, yan buƙatar addu'a su muna sa shi ma a ciki. Yau ba tambayoyi insha Allah saboda ƙurewar lokaci. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.